Na ji tausayi ƙwarai na wani malami da na gani a midiya. Ana ta sakin bidiyonsa saboda mutane sun lalace, malinta ta zama neman fada da neman magana a cikin al'umma. Abinda ya fito yana faɗa shine idan an ce wa mutane masu nuna soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su duba Alƙur'ani kaf, idan an ce su kawo aya ƙwaya ɗaya da Allah ya ce a so manzon Allah, ba za su samu ba. To wannan wallahi lokacin da na ga bidiyon na ji tausayin malamin, domin ina zaton yana daga cikin masu ɗan hankali da a cikin ‘yan izala ɗin kamar ba zai yi wani abu ba. Amma sai ce wai har yana sa kuɗi ₦500,000 a kawo masa wata aya da Allah ya ce a so manzan Allah. To yanzu ‘yan uwa musulmi, ƙaddara taslimul jadal, a ce ma babu ayar da Allah ya ce a so manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To misali, to akwai ayar da Allah ya ce a ƙi manzan Allah ne? Shin akwai? Babu. To Annabi Muhammadin nan me yayi wa mutane? Laifi yayi ko abin alkhairi yayi? Irin alkhairin da manzon Allah ya zo da shi, idan har za ka iya zama a mimbarin karatu ka ce wai ka sa 500,000 a kawo ma ayar da Allah ya ce a so manzon Allah. Anya musulunci kake so jama'a su koya a wurinka kuwa? Anya musulunci kake so a koya? To ya nuna dai kana zama mimbari ne da sunan musulunci, amma ba musulunci ne a gabanka. Duk wadda suka zo suka dinga bin manzon Allah sallah, da suka zama ba su son manzon Allah, Allah ya rufa musu asiri? Allah bai rufa musu asiri ba. To a kowane lokaci iyakar addinin da za ka yi, wallahi in ya zama kana musulunci ba ka son manzon Allah, to mutum ya shiga uku wallahi. Kuma yanzu ayoyi ga sunan burjik a cikin Alƙur'ani wadda kai tsaye Allah yana nuna mana girman manzon Allah. To in ba Allah yana nufin a so shi ba, Allah yana nufin a ƙi shi ne? To amma abin tausayi, ko da yake kafin shi ma abin tausayi, shi wannan bawan Allah daga cikin malaman nasu wani ya taɓa irin wannan maganar a baya, a kawo masa kaf Ƙur'ani inda Allah ya ce a so manzon Allah. To yanzu dan Allah, idan an ɗebi magana an ce wa wa'innan mutane maƙiya manzan Allah, sai kuma mutum ya ta ƙoƙarin wanke kansa dan me yana sallah, iya zakka, yana kaza, yana kaza, za a ce mar maƙiyin manzon Allah. To kai in ba a ce ma maƙiyin manzon Allah ba ka so a gaya ma, to wannan maganar tana fitowa dan ka faranta wa masoya manzan Allah ne ko ka ɓata ran masoya manzan Allah? Dan ka ɓata ran mutane. To amma kwata-kwata idan ka ga rayuwar, sai ka ga kawai rayuwa ce irin ta wanda Allah ya sanya shamaki tsakaninsa da rahama, zai ta wahala yana ga kamar rahamar yake tafiya zuwa gare ta. Wallahi sai ya je a ƙarshe zai ga bala'i ya tunkara. Don haka ‘yan uwa, irin wannan wa'azuzzuka da za mu dunga ji ba kai ba gindi, wa'azuzzuka na rashin kan gado, na rashin girmama Allah da manzon Allah, wallahi mu fita daga harkar irin wannan wa'azuzzuka. Duk wa'azin da za a dinga nuna ma manzon Allah bai kai ba, manzon Allah ya gaza ko manzon Allah bai isa ba, to ka janye kanka daga jikin irin wannan wa'azin, za ka shiga matsala wallahi. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya mana sutura. ‘Yan uwa musulmai, mu gane mu san ina muka dosa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.